Wasu harafai huɗu ke zaga rayuwata, suna zuban wani haske a zuciyata. Wasu harafai huɗu ke zaga rayuwata, suna zuban wani haske a zuciyata. Badi'u ya khaliqu mai duhu da haske, ka bani sirri mai dawwama cikakke, na ambatan annabi mai yawa sakakke, da zai ta sabuntar rai a rayuwata. Mu'awwalina ya wanke zuciyata, da jauhara aka samar da samuwata, cikin salatul fati na san kamata, inayatin layi tana ta bani gata. Sufanta Allah ba dai da hankali ba, baya kamar rai kuma bai kamar jiki ba, hakikanin ilimi bai fito da shi ba, kaga kafiri ya ɗara mumini a gata. Wasu harafai huɗu ke zaga rayuwata, suna zuban wani haske a zuciyata. Hakikanin Allah ba ga mursali ba, ba annabi da wali da mumini ba, har kafiri lamarin bai wuce guda ba, wannan na sa a jakata na rataya ta. Akan karan kaina ban ga inda na yi ba, tasarrufin Allah ban iya da shi ba, tafakkuri na bai kai ni ya baro ba, sanar da ni yayi na tsaya iya kamata. Nakan ji zafin sanyi cikin kashina, ko in ji sanyin zafi a hankalina. Na kasa gane cuta da maganina, yaushe na fari ina ne madakatata. Wasu harafai huɗu ke zaga rayuwata, suna zuban wani haske a zuciyata. Jiki da raina ba sa kama da juna, aiki daban da ɗabi'ar jinin jikina. Na tambaya wai wanne aka yi wa suna, sai in ji kaina na gwada da rayuwata. Allahu akbar ga ambatan habibi, da na jira gaba sai dai na ganta baya, an yi ta an kuma kare ta babu ƙarya, kamar ina gun aka aiwatar inaya, ashe ashe sannan babu rayuwata. Da ambatansa duke zuwa da haske, imagination kan kai na har kushewa, ko in ga wani zamani na annabawa, kamar da nisan bani bane da dawa, tasarrufin kun fa ya kuni ne da rata. Wasu harafai huɗu ke zaga rayuwata, suna zuban wani haske a zuciyata. Idan abin ya kaɗa sai ka zama sahabi, ka ganka gun yaƙi ko ka ganka gulbi. Idan buwayarsa ta so ta baka kambi, ka je ka ka zama gwarzo gaya wa mata. Allahu akbar ga ambatan habibi. Ka zo a bawa wata ran ka zo a sarki, ana kaɗa ka ka koma kamar masaki. A kasa gane ina ranka zai masauki, ina da amsar wannan cikin jakata. Na ambatansa duke zuwa da haske, a dunkule in an so a warware ta, a bayyana ko a bari a lulluɓe ta, a nannaɗe ko kuwa dai Ni ina nake ku caccaba ni, da kai da ƙirji ba ni ba ne tayani, kawai alamu ne masu kewaye ta. Allahu akbar ga ambatan habibi. Na cewa abdu ya ce abdu abdu ne shi, ya kyala rabbu da girman sarrafu ne shi, kaɗai takar zati ce ta lulluɓe shi, da bayyanarsa da ɓuyansa babu rata. Da ambatansa duke zuwa da haske. A zuciyata ba canza lokaci ba, da zamanai ba su bar yin ta ɗauri ba, gaban da bayan ba za su tsallake ba, wuri guda suke hutar da kishiyata. Malam wasu harafai wadda ke zaga rayuwata, suna zuban mana haske a zuciyata. Mu daina kallon mararai kamar matacce, mu ne mataccen ai zo mu zanta zance, dukan yaƙini na gunsu kamance, suna ganin mu muna nan cikin makanta. Ina hakikar Allah ina ta boya, a nan gurin komai ma ya ja da baya. Idan muna so mu raba wa ƙauna kaya, mu je gaban Ahmad sai a warware ta. Annabi wajihu mai Allah mai zama da bai, mamallakin Rabbu da abdu babu sauyi. A yanzu daga mai kaya ya sauke nauyi, mu kalla alƙibla mi ta tsarkake ta. Da kamilu ta ke hawa a sauko, aje a dawo kuma ai jira a aiko. A buɗe aikin ba mai zuwa ya ɗauko, mu danke nafsu da ƙarfi mu lallasa ta. Wazifatin laya abin kiran bara, mafi cikar suna mai gaji da kowa, da an kira sau ɗaya sai a ta da gawa. Tafakkuri ya yi sai ta sarrafa ta. Farin gilashi baya karanta haske, idan baki aka sa sai su ce da sake. Abin yabo nurul haƙƙi ne sakake, cikar buwaya shi ne yake waye ta. Idan harasa suka tambaye ta hali da take ciki na shuhudi cikin musuli, ta kasa magana ba gaira ba dalili, su bar hawaye amsar ta zuciyata. Tana da harshen Hassanu falmajazi, cikin tajallin sasani mai buruzi. Idan da Hafiz Hassani ne malazi, in babu shi kuma sasani ne fitata. Kuma na kan ji zance bi lokaci guda ɗai, suna fitowa daga ni kamar badaɗai. Ina buƙata wataran su zo da daidai, amma ina ba wannan aka ta. Wasu harafai wadda ke zaga rayuwata, suna zuban mana haske a zuciyata. Ina da murya boyayya kamar dai, amma na kasa fitar sautukanta sai dai na sa a sautin wasu ban sani ba ko dai cikin iyali na 'yan uwa da mata. Harafan guda huɗu su ne suke da nauyi a zuciyar Hafiz, babu yadda zai yi, ya yunkura dan ya faɗi jiki da sanyi, ya kama kukan hali ya tunzura.
Sautina da zuciyata sun samu siffar sallah da alwalata. Da an daɗe da gabatar da samuwata cikin matattun kudura na rai da fata. Wasu harafai wadda ke zaga rayuwata suna zuban wani haske a zuciyata. Idan na ce babu layi sai na taso, na kalli babul wasalin lazi na doso. Cikin isar mirabul wujudi an so, Khalifatin layi ya ɗauke fargabata annabi da sayyidul khalqi na ƙara buɗe haske. Wasilatin lahi da ke zuwa cikakke, na gane Allah daga waridi sakakke, na mai da bawa bauta na ɗau jakata tafiya. Idan na ce ruhul khalqi babu saura, cikin faɗin abdin zati bai da tsara. A turatul bai da sai na kwalla kara, ga awwalil abid na ta jingina ta. Na ce da zakir mazkur zikir fardi, wa awwalil hamid Mustafa al-ibadi. Na hau fari da tudu na yabo ga hadi, na narkarai da jikina da zuciyata. Na gidan sayyidil bariya. Samar takar jasadi kar ta tsorata ka, idan ka san balagar rai ka daina kuka. Ka ba su amsa wani kar ya firgita ka, ka ce da su annabi ne madogara ta abadan. Cikar salatin Allah ga mai gidana, majinginar kauni cikin dare da rana, hakikatul amr cikin sufa da suna. Allah ya na ka dai ga zuciyata.